Da mutane addini. Ku bari a karantar da mutane addini. Ku bari a tsarkake imanin mutane ya zama gyararre, su bauta wa Allah, su je su fuskanci Allah, Allah ya maraba da su. Jama'a, kun ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce za ku ga Allah a ranar alkiyama. Ga karatu ya karatu, amma an nuna min lokaci yayi. Shi kuma wannan hadisi gaskiya saboda Allah shi kadai zai ci awa 2. Naka ina ganin bari in tsaida da wa'azin a nan kyaf. In Allah ya kai mu gobe, Malam Mahmud, ko dai a dawo nan Malam Isa da liman su sake mana alfarma wuri, ko kuma in masallacin da za a koma can za a yi wa'azin, to dai dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Ni dai duk inda kun ka aje ni zan muku hadisi insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah maɗaukakin sarki ya samu ga Allah a ranar alkiyama. Jama'a, nan zan dakatar da wa'azina. Ina ƙara addu'a mutanen Bauchi, Allah ya saka muku da alheri. Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci zurriyarku, Allah ya kyautata bayanku. Allah maɗaukakin sarki ya zuba albarka a wannan gari naku tare da Najeriya tamu baki ɗaya. Ina godiya irin wannan soyayya da zumunci da wannan mara balale da aka yi mini. Nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Za mu saurara a nan insha Allahu ta'ala. Sai dai kamar kullum na ga tarin tambayoyi waɗanda su kansu yau. A'a, ni ba tsoron lokacin tambayoyin nake ji ba, ku nake ji jama'a. Ni kan in Allah so a nan za a iya kai a salatu. Eh, ba matsala insha Allah. Amma saboda wani na da amarya, wani kuma yana jin yunwa daga kasuwa ya daure ya taho nan, to ya kamata ya ƙoƙari a sallami mutane insha Allah.
Alhamdulillah.
Ina amfadal. Jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan akan a cikin mizaninsa. Na farko, sanarwar wa'azi na gobe da safe insha Allahul Karim, malam na da wa'azi wa mata a makarantar Form 1 da ke Federal Locus. Akwai masallaci a cikin makarantar, za a yi wa mata wa'azi gobe a gurin insha Allahul Karim. Karfe nawa muka ce? Ban faɗi lokaci ba? Yawwa, bi iznillahi ta'ala, Allah ya taimake mu. To gobe ƙarfe 9 insha Allah na safe bi iznihi ta'ala. Na biyu, wa'azin da muka ba duka zan amsa.
Amma mun je imamu ya ce eh, an amince a dawo nan gobe a ci gaba.
To wa'ancan kuma na kusa na musu ya za a yi?
Ai yanzu malam ya tambaya ke ce in an amince a nan masallacin a dawo.
To shikenan. To Allah taimaka. Gobe in Allah yadda za a dawo nan bayan sallar tsakanin magariba da isha'i. Malam ya mana alfarman ƙarin kwana ɗaya. Daman ran Alhamis zai koma. To yanzu an mana alfarma ƙarin kwana ɗaya, saboda haka masallacin Umar bin Khattab ta kofan Gombe, wato ta Malam Zubairu Madaki, sai su yi haƙuri zuwa ran Alhamis insha Allahul Karim. Insha Allahul Karim. Allah ya taimake. Kai, tambayoyin sun isa haka. Malam, tambayoyin da za a amsa ba sa da yawa, sai ku yi haƙuri. Na farko, to ya ce, malam, ina son in san matsayin mutumin da yake aikin gwamnati amma ba da takardar da ba tashi ba ce.
Yo, wannan yana ga kai kafi kowa sanin matsayin shi tun daga shi ka ansa, ka ce takardar da ba tashi ba ce. Ma'ana angulu da kan zabo kenan. Wannan kan bai halatta ba jama'a, ba ma ƙarfafa musulmi akan irin wannan domin ci baya ce da kuma lalacewa. Don haka ina ganin wannan ai ba wani abu ne wanda za a raba ɗaya biyu a cikin musulmi cewa wani ya ce ya dace, wani ya ce bai dace ba. Don matsala ita ce, idan yanzu takardar tana nuna cewa ka je ka karanta economics, a halin baka karanta economics din ba, aka ɗauke ka a ofishin da za ka yi aiki da ilimin da takardar ka ta nuna, me zai faru? Aikin za ka yi ko bacci za ka yi? Saboda haka wannan ba ci gaba ba ne ka jawo musulmi, ja baya ne. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye.
Tambaya ta biyu yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah malam, da fatan Allah ya kawo ka lafiya, kuma muna fatan za mu zauna da kai lafiya kalau insha Allah, haka koma gida kuma lafiya ka samu iyalanka. Bayan haka malam, tambaya ta ita ce, mace ce ta kasance ta ƙwarai ga abin da ya bayyana, to ta yi aure, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabce ta da samun mijin da yake wasu abubuwa da wasu mata a waje. Ƙarshe ya je ya yi mo ciwon kanjamau kuma ya zo ya yaba mata, kuma daga baya Allah ya mai rasuwa. To duk wanda ya zo gurin ta neman ta da aure, takan gaya masa gaskiya irin halin da take ciki. To shin wannan malam, wani ya iya aurenta, amma gurin abun nan harkar su ta aure a wasu hikimomin da wasu abubuwa ba zai abun nan ba?
Allah ya kyauta. Wannan musiba ce wadda a yau ta zama ruwan dare. Idan shi ya amince zai aure ta ba tare da ya rinka saduwa da ita ba, saboda yana zaton ko yana tunanin ko yana da yaƙinin zai kamu, ya riƙe ta saboda ta kula da imaninta, ta mace ce ta gari, babu laifi akan haka. Ana nan kuma ana neman magani, domin babu wata cuta sai da zan tana da magani. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda ya jahilta ya jahilta. Babu shakka in ya amince da hakan ta shikenan, ita ma kuma ta amince shikenan. Inna ma haɗarin dai da ake tsoro, dama ana ji mishi tsoron imanin shi ne, kar wata ran ya kasa daurewa ya afka mata, kuma al'amari ya zo ya faru, ya ce to shikenan, gashi ni ma kin yi min sanadin mutuwa. Allah ya kiyaye. Na'am.
To malam, nakan ƙara fahimta a cikin tambayar ko sa'iyin harkansu na saduwa da wata dabarar.
To me yasa ba za a fito ƙarara ne a yi maganan nan ba? Me yake so ya ce? Ma'ana ya iya sanya condom ko ita ta sanya condom na mata su sadu? Ina ce abin da daidai ake kakkaucewa kenan, ko dai wani abu haka ko ina fata an gane. To amma shin shi condom ɗin nan sun tabbatar da cewa yana da lafiya? Shi ma sun tabbatar da yana da tashi illar. Ni abin da nake gani, in har haka ta faru, me yasa ba za su matsa game da neman magani ba? Ita cutar kanjamau tana da magani, inna ma maganinta bai yaɗu ba ne. Hatta su kansu Turawan sun fara gano maganinta. A musulunce kwatini malaman musulunci sun samar da maganinta, inna ma al'amarin ne bai yaɗu ba ko kuma bai zo gare mu ba. Amma dai babu wata cuta a musulunci sai da ya zan akwai maganinta. Don haka ni abin da nake cewa, da ya zama su ɗauki hanyar da yake tana da haɗari ita ɗin kuma, to gwamma in dai har ya aure ta ɗin, a saurara a nemi maganin. Hakikanin al'amari, a yanzu haka ni na san wanda ya irin wannan shahadar, ya aure ta kuma yana neman mata magani, kuma har an kai ga gwajin da an tabbatar da cewa kashi 90% na cutar babu tattare da ita a yanzu. Alhamdulillah, ina ganin wannan ya fi insha Allah.
To babu laifi. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mutum ne yake da aƙida ta Shi'a, kuma har yake bayyana ta cewa Ƙur'ani ba cikakken littafi ba ne, sai ya mutu. Shin wannan ayi masa sallah?
Allah ya kiyaye. Wannan kam Shi'a ko ba Shi'a ba, duk wanda ya ce Ƙur'ani ba cikakken littafi ba ne ya fita musulunci. Don haka in ya mutu, kamar yadda Imam Bukhari ya yi fatawa yana cewa ba za a yi mishi jana'iza ba, ba za a yi mishi addu'a ba, duk wani abu da ake yi wa musulmi ba za a yi mishi ba. Jama'a, madogaran mu ita ce Ƙur'ani. Mutumin da ya ce Ƙur'anin nan ba cikakke ba ne, na ƙasashe ne, waye na ƙasashe? Allah da ya ce zai tsare shi, wato Allah bai cika alkawarin shi ba kenan. Don haka wannan ƙaryatawar ta yi yawa. Wanda ya mutu da wannan aƙidar, jama'a, ba musulmi ba ne. Don haka ba za a yi mishi sallah ba, ba za a tsayu akan kabarin shi a yi mishi addu'a ba. Allah ya kyauta.
Amin malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi ma wannan yana wa malam barka da zuwa da fatan karuwan imani ga shi malam din da kuma samun sakamako na Aljannatul Firdaus. Malam, tambaya ta ita ce, wani ne ya ɗauke ni ya sa ni a shagonsa, ya ce min idan na ba da bashi bai yafe min ba. Ni kuma ina tausayin mutane. To malam, saboda haka nakan dan ba da bashin da ya to me ya hukunci na?
Bai halatta ba, tunda mai dukiyar ya ce maka bai yafe maka ba.
Don haka yanzu ɗan wannan da ka bayar ɗaya biyu ɗin sai ka nemi ya yafe. Sannan tausayin mutane in kana ji, to kuma wannan sai ka je ka buɗe naka shagon. Kai ta jin tausayin mutane kana ba su bashi. Kaga wata ran har kai ma ka waye gari ka zama abin tausayi. Kaga ko za su tausayin ka su dawo maka da shi, ko kuma kai ma wani zai ji tausayin ka. To wallahu alam. Alma dai tun da har yi maka sharaɗin kar ka ba da bashi, to kar ka bayar. To magana ta zafi har ya ce bai yafe ba, to bai yafe ba. Allah ya kyauta. Na'am.
Ta ƙarshe insha Allah karim. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin wannan wani ya ce wai maganar wa'azi da malam ya ce akwai na lokaci ɗin nan, to ya haƙuri insha Allah kan jin gobe wasu masu kasa za su taho daga can wanda za a taho da wannan insha Allah kan rahota ne da BRC ke tambaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce Allah ya gafarta malam, me ya hukuncin tagumi a shari'ar musulunci, kuma akwai hadisi a kai? Alhamdulillah.
To idan ba na manta ba, hadisi ya tabbata a cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hana tagumi. Ɗaya kenan. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wata ran ya ga Jabiru dan Abdullahi ya yi tagumi. Sai ce me yasa na ga kayi tagumi? Sai ce me yasa ba zan yi tagumi ba ya manzon Allah, a halin mahaifina ya rasu, ya bar ni yaro ƙarami, ga bashi ya bar ni da shi aka, ga 'ya'ya tara 'yan mata ya bar ni in yi tarbiyyar sun aurar da su. Kaga a nan wancan hadisi da nake ishara na cikin Musnadul Imam Ahmad da Ibn Majah yana tabbatar da hana tagumi. Sannan wannan kuma yana fassara mana a fakaice tagumi abu ne da Annabi ya hana, tun da gashi ya ga wani ya yana cewa me yasa na ga kana tagumi. To da tagumi da dafe shine ka zauna ka yi dafe da ainihin ribda ciki, ka kwanta da cikinka, duk Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hana waɗannan abubuwa. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye, sai ya ƙoƙarin tsare su. Na'am.
Assalamu alaikum. Sanarwa ne kawai ke da su yanzu. Masu ƙasar ne suke ba da bayan cewa sun zo da na farko tafsiran Malam Jafar da kuma abin da jana'izarsa, wato da tafsiransa na nan garin wanda suka yi da Malam Ahmad Ibrahim Suleiman a DVD insha Allahul Karim. Sannan kuma da wani littafi da Malam Muhammad Kabir Salihu Musa ya rubuta, hakikanin yadda aka kashe a shahidu sunna Sheikh Jafar Mahmud Adam insha Allahul Karim. Allah gafarta masa. Sannan bayan wannan sun zo da bayani akan wasu kasa-kasan shi a Sheikh Muhammad Auwal Albani. Na farko akwai DVD ta aƙida, sannan na biyu akwai hadisai 100 DVD, sannan matasa abokan da'awa, sannan waye kashe Malam Jafar, bid'a a musulunci, Sahihul Bukhari, wannan MP3 ne sun zo da shi insha Allahul Karim. Na za su samu ta waje kenan bi iznillahi ta'ala. Allah ya taimake mu. Alhamdulillah. Malam
Sai malam ya umarce da
Yayyar gidan aure a bisa dokar da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara. Wannan ainihin wato wa'azi nawa zai zo ne a ƙarƙashin ainihin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu wahayi. Alwahayu kitabun wa sunna. Wa wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu a nan take kai tsaye da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallonmu da sauraronmu ne daga masallacin 'yan uwanmu musulmi da ke nan Form 1 a garin Bauchi, a jihar Bauchi, a ainihin wato arewacin Najeriya. A yanzu safiyar ranar Laraba ce da ta daidai da 17 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1431, daidai da 28 ga watan Julai shekara ta 2010. Taken wa'azin nawa shine mace ta gari. Ma'ana waɗanne siffofi ne mace za ta siffanti da su, waɗannan siffofi su ba ta cancanta da dacewar ɗaukar wannan take akan cewa ita mace ce ta gari tun daga wurin Allah har wurin bayin Allah.
Waɗanne irin ɗabi'u ne mace za ta ɗabi'antu da su ta samu yarda a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, ta samu yarda a wurin iyayenta a matsayin ta tabbata 'yar halal a gidan aure a wurin miji, ta tabbata mata arziki saboda tana biyayyar gidan aure a bisa dokar da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara. Wannan ainihin wato wa'azi nawa zai zo ne a ƙarƙashin ainihin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da cewa qul innama unzirukum bil wahayi, ka ce ina yi muku gargaɗi ne, ina muku wa'azi ne da wahayi. Alwahayu kitabun wa sunna, wahayi ƙur'ani ne da sunna. A ƙarƙashin haka wa'azina da faɗakarwata da gargaɗina da nasiha da jan hankali da zan yi, insha Allahu ta'ala zan yi su ne a ƙarƙashin abin da Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani, sai kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai kuma fassara daga malamai magabata, malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa. Domin babban malami al'imamu Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jauziya yana cewa kullul ulumi siwal qur'ani mushtaghila, wannan maganar Shafi'i ce. Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi, mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa bainar ra'ayi faqihi. Yace ilimi shine a ce Allah ya ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, babu laifi a ce sahabbai sun ce, amma kuskure ne kuma ka toɓara ce ana ce maka Allah ya ce, ana ce miki manzon Allah ya ce, kina cewa ai wane kuma ya ce kaza, to wannan ganganci ne. Don haka aya ta 34 cikin suratun Nisa da Allah yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ita ce ayar da zan gina ainihin wannan wa'azi nawa. Cikakken karatun ayar shine ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, mazaje su ne tsaye akan ainihin mataye, su ne iyayen gida, su ne jagorori. Wannan jagoranci al'imamu Ibnu Kathirin, wanda zan gina wannan karatu a cikin tafsirin shi, yake cewa ayin rajulu qayyimun alal mar'a, namiji shine tsaye akan mace, namiji shine mai gida, ai huwa ra'isuha, shine shugabanta, wa kabiruha, shine kuma babba a kanta, wal hakimu alaiha, shike da iko a kanta, wa mu'addibuha, shike tarbiyyar ta, ya koya mata ladabi, idza awajat, idan har ta karkace. Abinda wannan magana tashi take cewa kenan, yanzu Allah Maɗaukakin Sarki da ya jagorantar da namiji akan mace, ya jagorantar da shi ne a bisa cancantar auren da aka yi, akan cewa ba za a ɗauki 'ya a bashi aure ba sai an tabbatar da cewa yana da siffofi na kamala na addini da rayuwa. Domin cikin hadisin da al'imamu Tirmidhi ya ruwaito da isnadi kyakkyawa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, wanda duk kuka amince da addinin shi da ɗabi'un shi, idan ya zo muku da nufin ya auri 'yarku to ku auren mishi. Wannan siffofi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sharɗanta su ne siffofin kamala, addini da ɗabi'a. Don wani yana nan ustazu ne, yana da kula da addini, ya haddace ƙur'ani, ya haddace hadisai, ya san hukunce-hukunce, wani ma ya kai matsayin mai tafsiri ko kuma ma mai wa'azi, amma a wajen ɗabi'a ba mutumin arziki ba ne, ba shi da kyawawan halaye.
Wannan bai halatta ba kuma bai cancanta a bashi aure ba, don ba cikakken namiji ba ne. Wani yana nan mutumin arziki ne, idan kika yi mu'amala da shi za ki gane yana da hali nagari, yana da cika alkawari, yana da gaskiya, yana da kula da amana, yana mutunta mutane, amma bai damu da addini ba. Wannan bai cancanta a ɗauki aure a bashi ba. Da haka sharaɗin namijin da ake ɗaukar aure a bashi shine namijin da ke da addini da kuma wanda yake da ɗabi'a. Sannan tarihin auren Annabi Musa da 'yar wani dattijo da Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani yana shaida mana kuma a samu wannan mutum yana da ƙarfi da zai iya sana'ar da zai tsayu da riƙe mata ainihin mutuncinta tare da nashi. Kenan yanzu idan ya zama yana da ilimin addini kuma yana aiki da ilimin, yana da ɗabi'u nagari kuma yana kyautata waɗannan ɗabi'u, har yanzu sai an dubi zai iya riƙe 'yar ko kuwa zai batta da yunwa, ko zai baita da tsiraici, ko kuwa zai batta da wani cin mutunci da zai taso mata ba zai iya tsayuwa ya kare mata mutuncinta ba saboda ba shi da aikin yi. A ƙarƙashin wannan, irin wannan namijin wanda yake da addini da ɗabi'u na gari da wanda yake da sana'ar yi, shine namijin da Allah Maɗaukakin Sarki yake siffantawa da ainihin rujula, namijin da zai iya tsayuwa ya zama jagoran mace. Amma namijin da zai zama mashayin giya ne, mazinaci ne, manemin mata ne, namijin da zai zama baya damuwa da sallah, azumi da sauran ibadoji ba su dame shi ba, namijin da zai zama maƙaryaci ne, namijin da kullum zaki kasa gane ina ce alƙiblar shi a matsayinki na matar shi. Wannan namijin idan Allah ya ɗora ƙaddara baƙata hauki ya kasance shi ne irin mijinki, to Allah ya kiyaye. Amma ba shi ne irin namijin da Allah yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i ba. Domin irin wannan ba shi da qayyumiyya, ba yi da tsayuwa, ba yi da cancanta na ya zama mai gida, mai rusa gida ne. A ƙarƙashin wannan, lallai maza suna jin daɗi in aka ɗauko wannan babi ana cewa maza su ne manya, maza su ne iyayen gida, maza su ke tarbiyyar mata. Amma don girman Allah in ya zama shi kanshi bai da tarbiyya, sai a yi ta mawaƙin sarkin garin nan da yake cewa babban da bai da tarbiyya kullum bai gudun abin kunya. Namijin da zai je waje ya zina, namijin da zai je waje ya shaye-shaye, namijin da zai je waje ya zaman banza ba shi da aikin yi, wannan ba shi ne irin namijin da zai zama jagoranki ba, ba shi ne irin namijin da zai zama uban 'ya'yanki ba, ba shi ne namijin da Allah yake nufi da an danka tarbiyyar shi a hannunki ba, domin shi ma bai da tarbiyyar. Amma an aka samu namiji ya cika waɗancan siffofi, to babu shakka wannan ainihin wato matsayi ya tabbata gare shi. Ya zama ra'isul mar'a, ya zama kabirul mar'a, ya zama alhakimu alal mar'a, ya zama mu'addibul mar'a idza a'wajat. Idan mace ta karkace zai iya ainihin tayar da ita. To wannan daraja da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauka ya baiwa mazaje, ba ya ɗauke ta ya baiwa mazaje ba ne wai saboda mata wulaƙantattun halitta ne. A'a, mata da maza a wurin Allah Maɗaukakin Sarki dangane da halitta matsayinsu ɗaya. Saboda hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa ar-rijalu an-nisa'u shaqa'iqur rijali. Mata abokan halitta ne na mazaje. Daga jikin ainihin mace ne ko daga jikin namiji ne aka tsago halitta ainihin mace. Don haka da namiji da mace dukkaninsu ainihin halittun Allah ne. Mace ba ƙasƙantacciya ba ce, ba wulaƙantacciya ba ce, ba koma baya ba ce a bisa ainihin wato darajar da Allah ya waɗa namiji.
Wannan daraja da Allah yake cewa ya ɗaukaki maza sun zama su ne a tsaye akan mata, ta faru ne saboda wasu dalilai da Allah yake son ya lissafa mana ko kuma ya lissafa mana su a wannan ainihin aya nake son in bayyana mana su kamar haka. Daraja ta farko, Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, saboda fifikon da Allah ya maɗaukakin sarki yewa sashi akan sashi. Ko a cikin maza wasu mazan sun fi wasu matan, ko a cikin yara wasu yaran sun fi wasu, a cikin manzanni wasu sun fi wasu. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin. Annabawan da manzanni wasu suna sama da wasu, darajar wasu a wurin Allah ta kai yana magana da su gaba da gaba, kama Annabi Idris. Wasu Allah Maɗaukakin sarki, wato kamar ainihin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaki wasu annabawan ya aje su a matsayi maɗaukaki, kamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar Annabi Ibrahim da Allah ya sanya shi ya zama shine Abul anbiya. A tarihin annabawan da suka zo har duniya ta tashi, to gaba ɗayansu ‘ya'ya ne da jikokin Annabi Ibrahim da ta taɓa kunnen shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi tsira da aminci. A ƙarƙashin wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya fifita halittun shi da yi. In ya zama cikin annabawa wasu sun fi wasu, a cikin malamai wasu sun fi wasu, a mala'iku wasu sun fi wasu. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku gaba ɗaya na sauka da mala'ika Jibrilu a wannan dare na Lailatul Qadari. Allah ya ce mala'iku gaba ɗaya, sannan kuma ya ce har ma da Jibrilu, don Jibrilu ya fi su daraja. Wannan fifikon ya sa Allah Maɗaukakin sarki a cikin hikimar shi da iyawar shi da kuma a cikin yayi yadda ya so a cikin halittar shi ya fifita namiji akan mace. Na haka mu musulmi ba mu da jayayya, ba mu da ja, namiji ya fi mace. Amma wanne irin namijin? Namijin da ya cancanci waɗancan siffofi na addini da ɗabi'a. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya sake kawo dalili na biyu daga cikin dalilan da suka sa namiji ya fi ainihin mace. Amma kafin nan, bari ku ji abin da babban malamin nan Al'imamu Ibnu Kathirin yake cewa. Ya ce li'annar rijala afdalu minan nisa, saboda mazaje su suka fi ainihin mata. Warrajulu khairun minal mar'a, namiji ya fi ainihin wato mace alheri. Walihaza kanatin nubuwatu mukhtassatun bir rijal, don haka Allah ya keɓance annabta a cikin maza kadai, ba a taɓa samun annabiya mace ba. Tare da an samu wasu manyan malamai sun tafi akan cewa daga cikin ainihin wato mata akwai annabawa. Idan ba na manta ba, daga cikin malamai da suka gabata akwai Al'imamu Abu Muhammad Ibn Hazmin al-Zahiri a farko-farkon littafin shi a Kitabu Tauhidi a Al-Muhalla. A nan baya-baya a cikin gida a Najeriya akwai wani babban malami, Allah ya mishi rasuwa, mai suna a Sheikh Adam Ilorin, mutumin ainihin wato ƙasar Ilorin da ke zauna Agege ta Lagos, yana da markazi yanzu babba Agege. Wannan malamin ya tafi akan cewa akwai annabawa mata. Ya ce Maryamu annabiya ce, mahaifiyarta Hannatu ma annabiya ce. Ya ce mahaifiyar Annabi Musa ma annabiya ce. Amma malamai sun yi gyara akan wannan magana da cewa gaskiya kaɗai annabta ta keɓanci maza ne. Waɗannan mata da aka ji su da waɗannan darajoji, darajoji ne na wahayi irin na ilhama, ba wahayi ne irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake aiko mala'ika sukutun da guda ya to kawo saƙo, saƙon da mutane za su ginu a kan shi ba. A ƙarƙashin wannan, ba a taɓa samun mace annabiya ba. Wa kadhalikal mulkul a'zam, haka a musulunci babu damar a ɗauki sarauta, babbar sarauta, a danƙa ta ga mace, kamar a samu mace ta zama shugabar ƙasa, ko a samu mace ta zama gwamna, ko a samu mace ta zama ciyaman, Babu wannan a musulunci. Wannan ya saba makarantarwar musulunci. Ba a taɓa samun haka a ƙarƙashin dokar musulunci ba. Al'ada ce ta wasu mutane in ma an ji ta ta faru a wani tsurkuki. Amma dokar musulunci ita ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Mutanen duk da suka shugabantar da wata mace take jagorancin al'amarinsu, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce faufau ba za su taɓa dacewa ba. Wannan hadisi ne sahihi wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi a lamba ta 799 daga cikin hadisan da Abdurrahman ɗan Abi Bakrata ya ruwaito daga mahaifin shi Abu Bakrata. Wannan hadisi babu tantama dangane da ingancin shi, duk da an samu wasu Yahudawa na cikin gida da waje da wasu masoya zuciya irin su Khalifa Rashad da makamantansu suna suka dangane da ingancin wannan hadisi. Wannan hadisi babu tantama dangane da cewa ya inganta, domin malamai suka ce idza warada al-hadithu fi sahih al-Bukhari faqad jawaza al-qantarata bi sihhati was salama. Idan hadisi ya zo a cikin sahihul Bukhari to ya haye gadan mun tsira. A ƙarƙashin wannan jama'a, duk wata mace da za a yaudare ta akan cewa ai musulunci ya amince da jagorancin mata, a koma wani gurɓataccen tarihi a ce ai ga Sarauniya Bilkis. Sarauniya Bilkisu ba musulunci ne ya naɗa ta ba, ta hau sarauta ne a halin maguzanci. Daga baya ta haɗu da annabin Allah Sulaiman. Sannan in har Annabi Sulaiman ya tabbatar mata da sarautarta a matsayinta na mace, bai zama hujja gare mu ba mu musulmi, domin wannan shar'u man qablina ne, shari'ar annabawan da suka gabace mu ce, ba ta zama shari'ar mu sai in annabi ya tabbatar da ita ko kuma bai yi suka game da haka ba. Lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai amintu mace ta yi jagoranci ba. Don haka wannan da'awar da wannan aƙidar da ake neman a sako cikin tunanin mata, har abin yake shigowa cikin ƙungiyoyin mata, ake rubuce-rubuce da sunan ƙungiyoyin mata sun tabbatar da cewa wai mace tana iya yin shugabanci. Wallahi tallahi wannan yaudara ce, ba musulunci ba ne. Mata ku yi taka tsantsan, musamman mata 'yan uwanmu 'yan boko, waɗanda su dama wannan aƙidar ta yi daidai da irin tunanin bature da ya tarbiyyarsu. To sai a yi taka tsantsan. Ba wai ainihin mace ta zama gavna ko shugabar ƙasa ba. Abin da Ibnu Kathirin yake cewa a nan, cewa ma yake wakaza mansibal qada, hakanan alƙalanci, mace ba za ta zama mai shari'a ba, ba za ta zama judge ba, ba za ta zama chief justice ba. A musulunci babu wannan, mace ta zama mai shari'a babu. Sai ya ce wa gairi zalika, hakanan wani mukamin ma makamancin haka bai halatta mace ta riƙe ba.
Na'am.
Ba wai mace ta riƙe shugabancin ƙasa ko gwamna ko ciyaman, ko mace ta zama ainihin ita ce shugaba a House of Assembly ko House of Representatives ko makamantan haka ba. Jama'a, hatta a cikin gida, mace da ake ce mata uwar gida, ana nufin ita uwar gida ce amma a ƙarƙashin shugabancin mai gidan. Da mai gidan zai lalace zama soɓoliyo, wandan ɗan yaye, to babu shakka wannan shugabanci bai halatta ba. Ma'ana da zai zama wawa, a zo neman aure wurin shi ce to kun san ba yadda na iya, ku je ku samu hajiya, in ta yadda to ku dawo ku gaya min, mu 'yan addu'a ne. To ya lalace, babu alheri tattare da wannan mai gidan. Kuma ke ma hajiya ba kya karɓi wannan shugabancin ba, domin lalacewar gida ta faru. Ko kin girme shi, ko kin haife shi a shekaru, ko kin kai matsayin Khadijatul Kubra ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda ba za ki kai ba, bai halatta gare ki ba ta kusa ko ta nesa ki ainihin zama ke ce shugaba a gidan. Yo ranar ɗaurin auren ba ga tsoro ba, mu ganki a zaure za ki ba da auren mana.
In dai ta cancanta, ita ce shugabar gidan. Don haka mata a musulunci babu wannan abin da ake ruɗaku a kai. Wannan shine dalili na farko daga cikin dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shugabantar da mata a cikin wannan harka, wato ya shugabantar da maza a cikin wannan harka ta zamantakewa. Dalili na biyu shine wa bima anfaqu min amwalihim, haka kuma dukiyar da suka ciyar daga cikin dukiyoyinsu, ay min al-muhur wan nafaqat wal kalaf allati awjabaha Allahu alaihim lahunna fi kitabihi wa sunnati nabihi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Daga cikin dalilan da suka sa mai gida ya zama mai gida, namiji ya zama babba, mazaje suka zama sama da mata, saboda mazaje suke biyan sadaki. Duk inda wata al'umma ta lalace aka ce matansu ne ke biyan maza sadaki, to tarihi ya lalace musu, al'adarsu ta gurɓace. Maza suke biyan sadaki, maza suke cefane, maza suke ba da gidan zama, maza suke ɗinka sutura, maza su suke tunkara duk wata takwana. Ƙarfe 2n dare da za ku ji ana cewa a buɗe ƙofar nan ko mu karya mu shigo, fataken dare sun zo gidan kenan, ɓarayi ko? Zai ce to hajiya tashi ki jefa, kin jifa. Ko ke ce kike cewa to mai gida ka ji fa ana so a shigo? Tsakanin ke da shi wa yake wani haka? Mace ce take yi ko? To ashe ta yadda shi ne gaba. Haka ne ko ba haka ba? Idan mota ta gudu gudu ya gudu, cewa ake karan mota a rage wuta ko direba? Direba ake magana. Don haka mai gida shi ne yake jagoranci. Don haka duk wata aradu idan ta taso, cewa ake to mai gida ka ji fa ana buga gida. Haka ne ko ba haka ba? Don haka shi ne yake gaba. Wannan daraja ce. Ko da ke kika ɗauki kuɗin sadaki kika biya wa mijinki, ki sani daga lokacin da kika danka kuɗin kika ce gashin iyayena sun sa sadaki ka biya, ba ke kika biya sadakin ba, shi ya biya, don ke kin bashi kyauta ne. Shi kuma ya halatta ya karɓi kyauta ya je biya sadaki. Da zai miki halin maza ya ɗauki sadakin ya je biya ainihin wato sadakin wata da shi, da shi kenan ya dace, domin dama kyauta kika bashi, kyauta kika bashi. Idan kuwa kin bashi ainihin wato sadaki ne ya je ya biya sadaki, ke kika biya sadaki, to ai mace ba ta biyan sadaki. A ƙarƙashin wannan jama'a, mata ba su suke ci da mazajen aure ba. Dukkan gidan da ya lalace aka ce mai gidan ya zama ragon maza, bayi da aiki, baya aikin komai, yau uwar gida take ci da gidan, uwar gida ke biyan kuɗin haya, to al'amari ya lalace. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. A ƙarƙashin wannan, walahul fadlu alaiha, namiji yana da fifiko a kan ta, wal ifdal kuma yana da daraja a kanta. Fanasaba an yakuna qayyimun alaiha, dan qayyiman alaiha, dan haka ya dace ya zama sama da ita, tsayayye a kanta, mai kula da ita. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki a wani wuri cikin Suratul Baqara aya ta 228 yake cewa walin rijali alaihinna daraja, mazaje suna da daraja mafificiya akan ainihin mataye. Wani cikin malaman farko daga cikin tabi'ai mai suna Aliyu ɗan Abi Talha ya ce malamin shi Abdullahi ɗan Abbas ya ce arrijalu qawwamuna 'ala nisa, ya'ani umara'un, mazaje su ne sarakuna akan mataye. Alaiha an tuti'ahu, wajibi ne mace te wa mijinta ta'a, fi ma amaraha bihi min ta'atihi, na duk abin da ya bata umarni te mishi ainihin wato da'a din. Wa ta'atihi ko wa ta'atuhu an takuna muhsana li ahlihi hafizatan li malihi. Sannan daga cikin da'a da mata aure za ta yi wa miji, ta zama ainihin tana kyautata wa iyayen shi, tana kyautata wa dangin shi, tana mutunta abokan shi, sannan kuma tana tsare dukiyar shi. Wakaza qala Muqatilun, daga cikin malaman farko haka al-Imamu Muqatil shi ma ya faɗi.
Wa Suddi da al-Imamu Suddi, wa Dhahak da al-Imamu Dhahak. Duk waɗannan ainihin wato malamai haka suka faɗi. Dama da farko ba ku manta ba, na ce muku za mu fassara ayoyin nan ne da hadisan nan a ƙarƙashin fassarar da malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai suka yi. Wannan shine. Don haka jama'a, kun ji kalmomin malaman musulunci tun daga farko har yau sun dace akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi, cewa lallai mazaje su ne sama, mazaje su ne jagorori, mazaje su ne iyayen gida. Wa qala al-Hasan al-Basri, al-Hasan al-Basri ya ce, ja'at imra'atun ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tashku anna zawjaha latamaha, te kukan cewa mijinta ya mare ta. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai manzan Allah ya ce, alƙisas, kwantar da hankalinki, a je a kira shi, za a rama miki mari. Namiji ne gaura matar shi mari a cikin sahabbai. Sai ta zo ta kawo kuka ga Annabi. Annabi ya ce, zauna, kwantar da hankalinki, za a rama miki. Fa'anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da arrijalu qawwamuna 'ala nisa. Allah ya ce, yo ai maza suke tsaye akan mata. Faraja'at bi ghairi qisasin. Hasan al-Basri ya ce sai ta koma ba tare da an yi mata kisasi ba, tunda an ce mazaje ne ke tsaye akan mataye, to wannan na daga cikin tsayuwar marin da ya mata, to mari ne na ladabtarwa. Tare da cewa wannan ainihin hadisi mursali ne, domin ainihin al-Imam al-Hasan al-Basri shi ya ruwaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, shi kuwa tabi'i ne. Sannan kuma ya tabbata a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin wato hana a yi mari. Lallai malamai sun yi maganganu masu tsawo kamar yadda Ibnu Kathirin yake ishara a cikin ainihin wato wannan hadisi, ya ainihin kawo maganganu masu dama, sai ce amma dai ta wata hanyar an samu wannan hadisi ta hanya ainihin Ja'far ɗan Muhammad, Ja'far ɗan Muhammad daga mahaifin shi ainihin Muhammad, Muhammad daga Sayyidina Ali. Aliyu ya ce ata Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama rajulun min al-ansar bimra'atin lahu, faqalat ya Rasulallah inna zawjaha fulan ibn fulanin al-ansari wa innahu darabaha fa athara fi wajiha. A wata riwaya aka ce wani mutum ya zo wurin Annabi da matar shi, sai ita matar ta ce mijinta wane dan wane mutumin Madina ɗin nan ya gaura mata mari har sai da hannun shi, zanen hannun shi ya fito a ainihin fuskarta rudu-rudu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai manzan Allah ya ce laisa lahu zalika, haka da ya bai dace ba, kuma bai da yanci, bai da haƙƙin ya haka. Fa'anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da arrijalu qawwamuna 'ala nisa, mazaje su ne tsaye akan mataye, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda Allah ya fifita sashin halittu akan wani sashi, ai fil adab, wato a wajen ladabtarwa. Kenan wannan hadisi yana ainihin wato ishara dangane da cewa malin da aka yi mata ta maru. Yo amma bari ku ji ƙarasan shi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai manzon Allah ya ce arattu amran, ni da na nufi wani al'amari, da na nufi in rama miki marin da aka yi miki, wa aradallahu ghairahu, amma kuma Allah ya nufi wani abu ba haka ba. Shine ta kawo kukan mijinta ya mare ta, manzo Allah yana shirin za a kira mijin shi ma a gaggaura mishi mari a rama mata, sai kuma aya ta sauka. Manzo Allah ya ce sai ki haƙuri, abin da na so ba shine abin da Allah ya saukar ba. To haka nan dai ainihin wato al-Imamu Ibn Kathirin ya kawo wannan hadisi tare da tabbatar da cewa gaskiya saboda Allah wancan lafazi dai mursali ne. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ko da wannan hadisi bai tabbata ba, domin gaskiya mari ba wai ka mari matarka ba, mari ko da da abokin faɗa ne an hana yin mari, domin ainihin fuska wuri ne mai daraja wanda ba abin da ke ƙasƙantar da ita sai sujuda ga Allah Maɗaukakin sarki.
Don haka gaskiya mari bai halatta ba. Allah ya kyauta. To ɓangaren da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa bima anfaqu min amwalihim, saboda dukiyarsu da suka ainihin ciyar. Duk lokacin da aka haɗa ana soyayya, in dai ba soyayya irin yadda ta lalace a yau ba. A yau an samu wasu riƙaƙƙun 'yan mata waɗanda ake ce musu big girls. In ta ga saurayi tana so, ita za ta kira shi a tafi superstore, ta je ta sai mishi kayan sawa, ta sai mai turare, ta buɗe mishi account, ta rinka saka mishi kuɗi a cikin account. To ba irin waɗannan ba, wannan tsari ne na Turawan yamma wanda ba daidai ba ne mai koyi da su. A'a, in dai har tsari ne na musulunci, to duk yadda ya kai da talaucin shi, shari'ar musulunci ta neme shi da ya ɗauki wani abu ya bata a matsayin sadaki, kuma ya mata ɗinki da gwargwadon halin shi, ya bata wurin zama da gwargwadon halin shi, sannan kuma ya ainihin wato rufa mata asiri da gwargwadon ainihin wato halin shi. Idan jama'a sun fahimci wannan, to babu shakka namiji shine Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora wa nauyin gudanar da komai. To jama'a, kun ji wannan ɓangare na ainihin wannan aya kenan. Idan muka koma ɓangare na biyu, to sai mu ga a wannan gabar Allah Maɗaukakin sarki yana siffanta mata na gari ne, wanda wannan siffa ita ce ainihin wato asali makasudin wannan wa'azin namu akan cewa mace ta gari. Waɗanne siffofi ne mace take bi ainihin wato ta zama mace ta gari a wurin Allah Maɗaukakin sarki? Sai Allah ya ce fassalihatu, mataye na gari, matayen ƙwarai, matar kirki, matar da za a ce wannan mace mai nagarta ce, qanitatun, su ne mata masu ibada, hafizatun lil ghaibi, su ne mata masu rufa mazajensu asiri, bima hafizallah, suna rufa mazaje asiri da gwargwadon amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, ya ce su rufa asiri ɗin. Wannan siffar ta tabbatar da cewa duk wadda take son ta zama matar kirki, mutuniyar kirki ta gari, to sai ta ɗauki ainihin wato waɗannan ainihin siffofin. Ina so mu dawo mu tsaya mu yi tsokaci, mu dubi waɗannan siffofi waɗanda ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki yake bayani dangane da su a cikin Alƙur'ani. Ko a ƙasar Hausa a da, na san akan dubi 'yan mata masu kyawawan ɗabi'u, sai ka ji kaɗai an sanya musu sunan Saliha. A ce ai wance Saliha ce, ai wance ta gari ce, ai wance ta samu ainihin kyakkyawar tarbiyya. To gaskiya saboda Allah, wannan nagarta da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ba za ta tabbata ba sai kin fara baiwa Allah haƙƙinki. Da za ki kwana kina faranta wa mijinki rai, ki wuni kina faranta wa mijinki rai, amma ba kya kula da sallah, ba kya baiwa azumi muhimmanci, karatun Alƙur'ani bai dame ki ba, tarbiyya da Allah ya ɗora a hannunki ta 'ya'yanki ba ta dame ki ba, ke ba saliha ba ce. Ashe na daga cikin kuskure da aka yi a lokutan baya a tarihin ƙasar nan tamu, ba da muhimmanci da ake wa mata akan cewa lallai su kula da biyayya aure, a daidai lokacin da ba a ba da muhimmancin su kula da biyayyar Allah. Don haka fassalihatu qanitatun, mata na gari su ne matan da suka zama suna da ibada, suna da tawali'u, suna da ƙanƙan da kai ga Allah Maɗaukakin sarki. To wannan game da haƙƙin Allah kenan. Game da haƙƙin mazajensu kuma, sai Allah Maɗaukakin sarki ce hafizatul lil ghaibi, masu kiyaye mazajensu ne a halin mazajen ba sa nan.
A lokacin da mijinki baya nan, ya bar miki amanar kanki, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, haka abin yake. A lokacin da mai gidanki baya nan, ya bar miki amanar 'ya'yanki, ko ya faɗi ko bai faɗi ba. A lokacin da baya nan, amanar dukiyar shi tana hannunki. To idan aka ce miji baya nan, ina so ku ɗauki maganar da faɗi. Mai gidanki ya yi tafiya, to baya nan ne, ki kiyaye mishi amanar shi. Mai gidanki ya kwanta ya rasu, to baya nan ne, ki kiyaye mishi amanar shi. A nan shi yasa aka samu sahabbai mata da mazajensu suka rasu irin Ummu Salama. Lokacin da mai gidanta Abu Salama ya rasu, ta ce ta shiga uku, za ta kuka, kukan da yake sai an shaida lallai ta ne wa mijinta matuƙar soyayya. Manzo Allah ya ji labari ya hana ta, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ta ce to daga cikin dalilanta na yin kukan shine, wane miji ne za ta sake samu irin Abu Salama? Manzo Allah ya ce ta rinka fatar Allah ya mata zaɓi na alkhairi. Don haka daga cikin addu'o'in da ya koya mata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Waɗannan na daga cikin addu'o'i da manzon Allah ya koyar da ita da lafazin Alƙur'ani. Sannan da koyar da ita addu'ar Allahumma ajurni min musibati wa abdilli khairan minha. Allahumma ajurni fi musibati. Allah ka fitar da ni daga halin musibar da ta same ni. Allah ka kawo min sauyi na alheri. Ta ce tana wannan addu'a, amma zuciyarta na tunanin wai da aka ce in yi addu'a Allah ya kawo min wanda ya fi alheri, wane ne ya fi Abu Salama a duniyan nan? Ta ce da ta gama ta kaba sai annabi ya auko yana son aurenta. Ai kun ga annabi ya fi Abu Salama ko? To amma sai ta yi tunanin haƙƙin Abu Salama shine ya bar mata 'ya'ya, akwai Zainab, akwai ita Salama, akwai Umar, 'ya'ya guda uku. Sai ta ce to yanzu na amince in auri manzon Allah, amma ina da matsaloli guda biyu. Matsalar farko, afuwan matsala uku. Matsalar farko ita ce ina da 'ya'ya, mijina ya kwanta ya rasu ya banni, ba zan ainihin yi watsi da su ba. Yau mace nawa ce ta watsi da 'ya'yanta, ta tafi gidan miji, ta shiga sabuwar rayuwa, waɗancan 'ya'ya suka tagayyara. Ta ci amanar Allah, ta ci amanar wancan bawan Allah da ke kwance a kabari mijinta, ta ci amanar waɗannan 'ya'yan. Ummu Salama ta ce tana da 'ya'ya, ba za ta watsar da su ta tafi gidan aure ba. Mai manzan Allah zai ce game da haka? Sallallahu alaihi wa sallama. Matsalar ta biyu ta ce gaskiya ita tana da kishi, shi ko manzan Allah gidan shi mata ne fal, ita ita kaɗai ta saba zama, yanzu ta zo ta zama da kishiyoyi, ta ce ba za ta iya ba. Kishi kumallon mata, haka maza suka ce. Matsala ta uku sai ta ce a gaya wa annabi ita ta manyanta, ita ba yarinya ba ce. Da aka kawo waɗannan matsaloli wurin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, annabi babban likita ne da ke aiki da wahayi. Sai bi matsalolin ta ya ba ta ansa, ya ce matsalar 'ya'ya dai za ta taho da 'ya'yanta, amma ta sani da cewa Allah ne zai riƙe 'ya'ya. Don haka matsalar 'ya'ya ba za su taɓa zame mishi matsala ba. Yanzu an kwantar mata da hankalinta, ba za ta watsar da 'ya'yanta ta tafi zaman aure ba. Matsala ta biyu, matsalar kishi. Ya ce zan miki addu'a Allah ya yi miki. Kishi cuta ce, kuma addu'a na maganin cuta. Don haka kin ji baiwa Allah, in kina da azababban kishi sai ki rinka haɗa da addu'a. Ki yi azumin Litinin da Alhamis, sai ki ɗaga hannu, Allah ka cire min wannan kishi.
Allah kada ka sa wannan kishi ya bi jinin zurriyata. Domin bari ku ji, dukkan ɗabi'a tana bin jini fa. In kina da rowa tsiya cikin 'ya'yanki, sai an samu marowatan tsiya. In kina da alheri cikin 'ya'yanki, sai an samu mai alheri. In kina da mugun hali, haka siddan kun san akwai wadda kawai sai ta ji tana cikin ɓacin rai. Haka Sa'id ibn al-Musayyib ya ce aka tashi za a sanya wa kakansu suna, sai aka sanya wa kakansu Huznu, baƙin ciki, ɓacin rai. Shi kuma suna lamiri ne, da gwargwadon sunan mutum da gwargwadon yadda yakan kasance. Wannan ya tabbata. Saboda haka ake cewa an za ku sa wa 'ya'yanku suna, ku sa kyawawan sunaye. Wannan Huznu da aka sa wa kakansu, ya ce sai wannan ɗabi'a sai ta bi kakansu, haka siddan sai ji yana ɗacin rai. Ya ce to mu ma jikokin shi sai da wannan ɗabi'a duk ta bi jininmu. Ya ce haka siddan sai ka ji ranka ya ɓaci, ba wanda ya ɓata maka rai, kai ta tsamin hali da mutane. To jama'a, ku rinka haɗa da addu'a. Me wa Allah ya sa ke mai kishi ce? Da zaran kin ga mijinki ya shigo da akwati, kina sama kika hango shi da akwati, baki ma san ke siyowa ba, sai ki hau masifa. Ashe ke ya siyowa, baiwar Allah, ca kike an kawo miki ne ki yi tari. Wata kishinta ya kai haka. Ina fata an gane. Kun san galibi telecommunication companies, MTN da sauransu, muryar mata suke sawa. To kar ki ji wata ran mijinki ya danna, ki ji muryar mace tana cewa "The number is out of service", sai ki ji muryar mace ki ce, "Aha, ka fara magana da 'yan matan naka ko?" A MTN ce, ba 'yan mata ba ne. Da haka ki sassauta wa kanki, hawwin ala nafsik. Annabi wa Ummu Salama addu'a, ta ce sai ta ji shikenan kishi ya tafi. Sannan sai shekaru. A gaya wa Annabi cewa ni na manyanta, sai Annabi ya ce, "Na san kin manyanta, amma duk manyanta ki na girme ki." To ai mai sauƙi ne, tunda har Annabi ya auri wadda ta girme shi, yo dan ya zo ya auri wadda ya girme ta da kaɗan, ai ba matsala ba ce. A ƙarƙashin wannan jama'a, a cikin addini na Musulunci, lallai ne Allah ya danƙa wa mata amana. Daga cikin wannan amana ta zo a cikin hadisin Bukhari daga sahabi Abdullahi dan Umar. Annabi ya ce, "Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha." Mace an ba ta kiwo ne a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta game da wannan kiwo. Don haka mata, ku ba da muhimmanci game da tarbiyya. Kar ki koma ki kwanta, yara su ta lalata a gida, su ta shirme a gida, su ta zage-zage. In suka dame ki sai ki taso kina cewa, "In babanku ya dawo sai na gaya mishi." Idan bai dawo da wuri ba fa, sun gurɓace kenan kafin ya dawo. In aka shigo da gawar shi gidan kuma fa, ko ba mai yiwuwa ba ne? Duk mai yiwuwa ne. Don haka da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, "Fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah." Mata nagari su ne masu ibada, su ne mata masu rufa asiri da Allah Maɗaukakin Sarki ya rufa. Mijinki Allah ya rufa mishi asiri, asirin da ba wanda ya san shi da shi sai ke. Ba daidai ba ne ki zo ki tona mishi asiri. Wato kwanaki ne muka haɗu da wani mutum yana girmama matar shi girmamawar da za ka iya kwatanta ta da irin mutuntawar da Annabi yake wa Khadijatul Kubra. Kun san ba a taɓa samun namiji mai kiyaye amanar matar shi ba irin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Khadijatul Kubra bayan ta rasu da daɗewa, Annabi ya aure Aisha, ba su taɓa zama tare ba. Amma sai Aisha sai kishi yakan kama ta game da Khadija, saboda Annabi yana yawan ambatanta. Da an yi magana sai Annabi ya ce, "Da Khadija na nan." Da an ɗan juya sai Annabi ya ce, "O, dan dai babu Khadija ne."
Ana ɗan juyawa kaɗan sai ce a zamanin Khadija kaza ake yi a gidan nan. Ma'ana rayuwa ta canza kenan. Ran nan sai Aisha sai hankalinta ya tashi, wai kai kullum kai kenan kana ambatan wata tsohuwar mace wadda ta mutu, amma da an yi magana sai ka ce da Khadija ce, da zamanin Khadija ne, inda lokacin Khadija ne, da Khadija ce, da ba haka ba. Wai kai Allah bai canza maka wadda ta fita ba? Sai manzo Allah ya daka mata tsawa ya ce saurara. Ya ce Allah bai canza min wadda ta kai Khadija ba, balle wadda ta fita. Ya ce Khadija ta yi imani da ni a lokacin da duk aka kafirce mini.
Allahu Akbar.
Khadija ta rungume ni a lokacin da aka juya min baya. Khadija ta bani a lokacin da aka hana ni. Ta tsaya mini a lokacin da aka watse. Ya ce don haka babu Khadija. Sai ya fushi sai ya fita. Aisha ta ce sai gashi da yamma ya shigo. Ya sake buga min ƙofa na fito. Ya ce Khadija ta yi imani da ni a lokacin da aka kafirce. Khadija ta bani sanda aka hana ni. Ta rungume ni sanda aka juya min baya. Ta tsaya min lokacin da aka watse. Aisha ta ce gari ya waye, Annabi ya zo ya buga mata ƙofa, ya sake maimaita mata wannan hadisin. Yamma ta yi, Annabi ya sake buga mata ƙofa, ya sake gaya mata wannan hadisin. Ta ce sai da aka kwana 30 safe da yamma. Ta ce ta rantse da Allah ba ta taɓa nadama ta rena kanta irin wannan lokacin ba. Yanzu Aisha ta gane wace ce Khadija ko? To duk namiji na gari haka ya kamata. Wannan matar ita ce ta tsaya maka a lokacin da kai ba kowa ba ne. Ita ce lokacin da ta rufa maka, ita ce lokacin da ta maka, ita ce lokacin da ta maka. Bai kamata daga baya dan an samu kuɗi, an samu mukami, an samu mulki, ana hawa kujerar da take juyawa dama da hagu, ana hawa mota mai air condition, sai kuma a ɗibo wasu 'yan mata ya zama su ne abokan tafiya. Ita kuma hajiya a batta ita ce mai jiran gida. A haɗa ta da carbi da ƙur'ani izu 60 a ce ta zikiri. Ita kuma wacce an ɗauke ta an tafi da ita London. Ba a yi wa uwar gida amana ba. Wallahi ba a kyautata mata ba. Wallahi ina da wani gari, ina da wani aboki ɗan garin nan ne, ya burge ni ƙwarai da gaske. Na je gidan shi wata rana, na samu ana gina wani haɗaɗɗen gida a cikin gida. Na ce sabon gida kake? Ya ce wallahi hajiya nakewa. Ita ce matar shi ta farko wadda aka ci kwakwa tare, aka sha garin rogo mai tsami ba siga tare. To yau an zo lokacin cin indomi da taliya. Shine ya ce yana jin tsoron kar ya kwanta ya mutu a wulaƙanta ta. Ya ce a ƙoƙon zuciyar shi yana ji kamar uwarta ce, don haka wannan gidan nata ne ba nashi ba. Don haka ko ya mutu wannan nata ne halan malak, ba za ta wulaƙantu ba. Gaskiya ya burge ni. Don haka nakan yi alfahari kai tsaye in ce abokina ne. Haka ya kamata. To ke ma kuma haka ya kamata. Kar ya zama sadda ya auro ki ana damawa. Rayuwa ta zo ta juya ta rikice. Kuma ki dawo kina duban kafaɗarki kina cewa kai ka dube ni da kyau. Ka san dai yanzu na fi ƙarfinka. Ba daidai nake da kai ba yanzu. Kai ma ka san albasa ko ruwa ba abokin kwando ba ne. Gaskiya ne, kin iya cin amana. Wannan almuhafaza ko alhifaz alal ird wal mal amana ce da Allah ya ɗora wa dukkaninmu, mu maza da ku mata. Amma a nan da yake Allah yana siffanta mace ta gari ne, shine Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi waɗannan siffofi waɗanda dukkanin matar da ta tsayu da kyau ta kula da su, to babu shakka ta samu dacewa. Don haka sai ku kula da kyau mata, a kula da sallah, mata a kula da ainihin azumi, mata a kula da dubbin dokokin Allah baki ɗaya. Ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fassara ainihin wato wannan aya a inda yake cewa idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha dukhulil jannata min ayyil abwabi shi'ti. Imamu Ahmad ne ya ruwaito wannan hadisi. Annabi yake cewa idan mace ta yi sallolinta biyar, yin sallah biyar ɗin ba shi kenan ba, sai kin yi akan lokaci, sai kin yi yadda aka ce. Kin iya sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi na cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Ki yi sallah yadda aka ce, ki yi ta akan lokaci, ki kiyaye ladubbanta da sharuɗanta, ki sanya tufafi irin wanda ake neman ki sa a sallar. Sannan wasamat shaharaha, mace ta azumin watanta na Ramadan, ta kula da watan Ramadan. Sannan wa hafizat farjaha, ta tsare farjinta, ba wani namiji da ya taɓa zina da ita in ba mijinta ba. Kun san cewa wannan rashin zina ga ya mace aiki ne na kusanci da Allah da mace za ta iya ɗaga hannu ta roƙi Allah? Bukhari ya ruwaito hadisi, hadisin Annabi Ibrahim da matar shi Hajar ko Sarah. Annabi Ibrahim ya ɗauki Saratu suka yi hijira, sai suka faɗo wani ƙauye, ashe sarkin ƙauyen fajiri ne. Idan dare sai sa a je a lalubo mate kowace iri ce zo ya lalata da ita. Rannan da aka fita lalube sai aka ga ga wani baƙo ya zo yana neman masauki. Sai suka ɗauki Annabi Ibrahim sai suka je da shi suka aje shi. Sai fahimci suna kuskus za su zo su ɗauke ta, sai lallaɓa ya gaya mata, toke sun tambaye ni dangantaka ta da ke, na ce ke ‘yar uwata ce, to kar ki ƙaryata ni. Sai suka ɗauke ta aka tafi aka kai ta wurin sarki, aka je guest house aka aje ta. Sarki ya je ya shirya. Da ta ji ya shigo yana neman ya taho idda take, sai ta tashi ta yi alwala, ta yi sallah, sai ta ɗaga hannu ta roƙi Allah. Ta ce, ya Allah, imanin da ne da kai, da imani da annabinka Ibrahim, da tsare farjina da ne wani namiji bai taɓa zina da ni ba, Allah kar ka ba da iko wannan kafiri ya keta min alfarma. Sai ya faɗi yana shure-shure ya suma. Sai ta ji tsoro idan ya mutu yo daga ita sai shi a ɗaki, za a ce ita ta kashe shi. Sai kuma ta sake addu'a, Allah ka sassauta mishi halin da yake ciki ya miƙe. Sai ya miƙe. Da ya watsake ya fita, sai ta ji yana shirye-shiryen ya sake dawowa. Ta sake haka, da ya dawo ya sake faɗuwa. Ta sake, suka sake kashi na uku, sai je tara yaran shi ya zarge su ya ce, ai wannan aljana ce kuka kawo. Gaskiya ne, aljanu suna rikida kuma har su zama 'yan mata na good evening, su je kuma masu ɗaukan mata su ɗauke su kuma su je su rikida su, ya dawo miki a rikice. A zuwa kira su Malam Mahmud su zo da habbatu sauda su ta tofa mishi, suna ayatul kursi ana yayyafa mishi ruwan magarya, a halin ya je ɗauko bala'i ne, ya ɗauko bala'in da ya fi ƙarfin shi. Allah ya kiyaye. Don haka kiyaye farji na daga cikin sharuɗan da ke mai da mace ta zama ta gari. Sannan wa ata'at zawjaha, ta ɗa'a ga mijinta, kila da hadkhulul janna, sai a ce da ita ta shiga aljanna min ayyil abwabi shi'iti, ta duk ƙofar da kika so. Wannan yana nuna daraja da falala ta ainihin wato waɗannan ɗabi'u. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To a nan kun ji yadda rayuwa aure take. Yanzu idan rayuwa aure ta haɗu a haka, ga bin Allah, ga bin mai gida, ga kyautatawa dangin shi, ga kiyaye tarbiyyar 'ya'ya na gida, zaman aure ya yi zaman aure, soyayya da jin daɗi. To ana nan a haka shaiɗan zai iya kunno kai. Sai Allah ya ce, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna. Amma matan da kuke tsoron ƙayar baya daga gare su, ta da hankali, tashin tashina, To ku yi musu wa'azi. Dukkanin matar da ta ɗauko ta fanɗararriyar ɗabi'a, matakin farko shine a yi mata wa'azi. Allah bai ce a dake ta ba, Allah bai ce a sake ta ba, Allah bai ce a kai ƙararta iyayenta su zo su ci mutuncinta ba. A'a, kana zaune da matarka lafiya sai ta ɗauko wani mugun hali, to sai a yi mata wa'azi. Allah ya ce fa'izuhunna, fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. Wahjuruhunna fil madaji', sannan ku ƙaurace musu amma a wurin kwanciya. Idan mace ta ɗauko wani mugun hali, sai a zaunar da ita a yi mata wa'azi. To ke kuma in mijinki ya zauna zai miki wa'azi, kar ki ce to yau kuma ka zama gumi ne, to bari in kawo maka duro ka hau don ka ji daɗin wa'azin da kyau. Yaushe ka zama mai wa'azi? Kai ɗin ne za ka yi wa'azi? Yau ba gwamma kowa ma da kowa wake ba? Ki yi tsaki, ki buge zani, ki shiga gida. A'a, wa'azi yake miki, saurare shi. Me yake cewa? Nasiha yake miki, gaskiya yake gaya miki, kuma na daga cikin haƙƙin da yake da shi a kanki ki saurari wannan nasiha. Na daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, Annabi ya ce wa idhastansahahu falyansah lahu. Idan musulmi ya neme ka da ma nasiha, to ka saurari nasihar shi. Sai ki saurari nasihar shi. In ya gama miki wa'azi sai ki ce to alhamdulillah mai gida, na gode, Allah ya saka da alheri. Amma mai gida, tsakaninka da Allah ka iya wa'azi irin haka? Kai ma kake saba a wuri kaza saboda Allah? Yanzu ba kin juyo ba? Ke ma kin zama mai wa'azi amma a ƙarƙashin wa'azin shi. To amma in kika fanɗare, yanzu ba shi kika yi wa ba, ayoyin Allah kika yi wa. To daga nan sai ki ga jikin shi ba wai la'asar ba har isha'i yayi. Abin da ya kamata kenan. Wato shi namiji, jama'a bari ku ji, wallahi idan namiji ya riga ya girma ko, to ko uwar shi ce da nasiha take bin shi sai ta karya zuciyar shi. Amma wai dan kina matar shi ki zo zaki mishi tsayayya, wallahi bai kamata ba. Imrul Qais mawaƙi ne na jahiliya, yana da budurwa da ya jarabtu da santa, kullum in ya je amma sai ta wulaƙanta shi, ta zazzage shi, ta keta mishi mutunci. Ran nan yana zuwa taɗi da ya je sai ga ta taho a natse cikin ladabi da biyayya. Ya ce sai ya ji tsoro, lafiya? Ya ce suna fara magana sai ga ta fara hawaye. Ya ce sai na gudu. Aka ce da shi lafiya? Ya ce wallahi na san akwai wani sharrin da ta kullo mini ne. Ya ce wa ma zarafat ainaki illa litadribi. Ya ce idanuwan nan naki ba su zubar da hawaye ba, sai dai wasu kibiyoyi kika shirya za ki harbo ni da su. Ashe wai ta ga wani sabon zani ne da take so ya sai mata. Yau sai ta taho da ladabi. Wannan ladabi da mata suke shine yake karya zukatan maza. Amma ki ce wallahi mai gida na ga baka fara tattali ba, ga azumi ya zo, to wallahi zanin sallah na kaza nake so, kuma na san in baka yi tattali da wuri ba ba za ka iya ba, to wallahi ni da kai ne. Sai ya ce ba zai siya ba, tunda dai ba ke ce mala'ikan da ƙahon mutuwa yake a hannunki ba, balle ki hura a mutu. Ba a yi wa maza barazana, ba a yi wa maza tsayayya, ana bin su da ladabi ne, sai a karya zuciyarsu. Ba kwa ganin lokacin da Annabi hankalin shi ya tashi da aka tafi sulhin Hudaybiya, Allah ya ba da umarnin a yanka hadaya, dabbobin da aka taho da su za a je a yanka a Makka. Kafirai suka ce bana ba za a shiga Makka ba da umara. Annabi ya ce wa musulmi a yanka dabbobin a nan. Sai musulmi suka ga a mu yanka ba mu shiga cikin gari ba, ba mu yi umarar ba. Sai hankalin shi ya tashi, ya ɗauki zafi, sai ya taho Ummu Salama wurin matar shi. Ya ce ina jin tsoron kar wani abu ya samu musulmi daga Allah, zan ce musu su yi su ƙi. Da yake dattijuwa ce ta goge da rayuwa, Me ta ce? Sai ta ce ai ba za su yi ba, saboda ai kai da ka ce su yi kai baka yi ba. Ka je ka fara yankawa su ga an aske maka kai, ko baka ce su yi ba za su yi. Annabi yana zuwa ko sai miƙa kan shi wanzami ya aske, yana soke hadaye shi, kowa nan da nan sai soke. Sai ta ce ka gani ko? To haka ake bin maza, da lumana ake bin su. Khadijatul Kubra lokacin da annabi ya dawo gida ya ga mala'ika Jibril a cikin kogon Hira. Ca nake duk wanda ya islamiyya ya haddace wannan hadisi, zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni ku lulluɓe ni. Da me ta tarbe shi? Da ta ce lafiya, sai ce ina jin tsoron kada abin da na gani ya kasance aljani ne ya taɓa min hankalina. Sai ta ce kalla, ta ce ko ɗaya, wallahi la yukhzika Allahu abadan, Allah ba zai wulaƙanta ka ba har abada. Innaka latasilur rahima, kana sadar da zumunci, wa taksibul ma'dum, abin da ya gagara kai kake yin shi, wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, duk inda gaskiya ta kama kana tsaya mata. Kun ga irin wannan kwantar da hankalin. Ta ce amma ni ba malama ba ce, amma ina da kawu malami, zo mu je in kai ka. Ta kai shi wurin Warakatu bin Naufal. Kun ga irin wannan hanya ta tattashi? To haka ake bin maza. Amma yanzu kaddara cewa budurwa ce ya fara aure irin Aisha 'yar shekara 9, ko a ce 'yar shekara 17 ma a zamanance a yanzu. Ka auro ta ka zo Malam Mahmud ka shigo ka ce yau na ga aljani, sai ta ce aljame? Aljani eh, to wallahi ba zan kwana gidan ba, wallahi gidan mu zan kwana, tashi ka kai ni. In ka ce a, ta ce wallahi tafiya zai. Ka ce ka ga aljani sannan ta kwana ɗaki ɗaya da kai, ina ta ne za ta haɗa kayanta ta sheƙe a guje, ta ce aljanu yake gani wallahi. Ina fata an gane. Saboda haka ku ji, dukkan mace kafin ta zama tagari ga siffofinta. To in ta fara lalacewa kuma ta fara kama halin banza, ba dukanta ake ba, wa'azi ake mata. Ƙauracewar kuma ba a ƙaurace mata a tsakar gida. Mutan gida su ganku kuna wasa da dariya. Kana shigowa gida ka ce uwar gida sarautar mata zo mana gani na dawo, ta sheko a guje ta karɓi kaya. Kuna zuwa ɗaki sai ka kau da kai, ta yi juyin duniya ka ƙi magana. Kana fita waje sai ka ce uwar gida kawo min jakar ta mana zan tafi. Yadda ko ta fito ta ce wallahi baya magana da ni a ɗaki, a ce ƙarya kike munafuka Allah, ɗazu ɗazun ne ya gama wasa da ke da dariya, ba ma son sheri. To haka ake so, a ɗaka ne zai ƙaurace mata, a ɗaka ya ƙi magana da ita. In an je kwanciya ya juya mata baya. Wane bacci kake yayi jugum, ta juyo sai ta ga ka haɗa ido da bango. Yanzu nan wane kana ji na? Sai ka rintsa idonka ka janye mayafi kawai. To wannan ita ce ƙauracewar. Ba ƙauracewa ce ta gaba a tsakar gida har mutanen gida su gane kuna gaba ba, domin asirinku ɗaya. To ku rufe ƙofa ku yi duk abin da za ku yi, amma ku fito kuna wasan ku da dariya. To wannan shine mataki na biyu, shine wahjuruhunna fil madaji'. Wahjuruhunna fil madaji'. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda hadisin ya zo a cikin Sunan Abi Dawuda da Ibnu Majah, hadisi ne sahihi. Annabi ya ce a wani sahabi Muawiya ɗan Haida al-Qushairi ya ce, ya Rasulallah, ma haqqun ra'ati ahadina alaihi, menene haƙƙin matar ɗaya daga cikinmu a kan shi? Ƙala ya ce an tut'imaha idza ta'imt, in ka ci ita ma ka ciyar da ita, in ka ƙoshi ita ma ta ƙoshi. Sai dai ba yadda maza suke ba gaskiya a yanzu. Lallai maza suna ƙosar da mata a cikin gida, amma da me suke ƙosar da su? Da abin da ba su da shi suke ƙoshi ba. Za a bi a gabza mata sauran tuwo, in gari ya waye a ce to tun daga sauran tuwo nan shi kenan, sai a ɗinɗima. Shi kuma sai je a haɗa mishi shayi da ƙwai da indomi fakiti 2, ya ci ya ƙyat, ya kawo ruwan kwalba ya ɗora.
Ya kawo mirinda ya aza, sannan ya ja rigar shi, ya ji kafaɗin shi sun tsayu daidai, sai ya ce ai in baka ci kai da kake nemowa, wata ran sai a nemo ka. Kun ji hadisin da ya hujja da shi. Ya ci mai maiƙo, ita kuma ya bata busasshe. Yana shigowa cikin gida, in aka miƙo mishi abinci sai ce a'a, miƙo min ruwan da. A'a, sai ki ce a'a, mai gida, mai kaci da zaka ɗora ruwa? Duk mutumin da kuka je yana shan ruwa mai yawa, ya ci mai maiƙo ne fa. Saboda haka sharaɗin in ka ci ka ciyar da ita shine ka ciyar da ita nau'in abin da kake ci. Shine adalci jama'a. Wa taksuha idza iktasait. Matuƙar kana da tufafi, ita ma ka yi mata tufafi. Wala tadribul wajh. Manzo Allah ya ce kar kai mari. Wala tuqabbih. Kar kai mata muguwar addu'a, kar ka ce Allah ya watsa ki, Allah ya wulaƙanta ki, Allah ya tona miki asiri, Allah ya bakanta fuskarki. Kar kai mata irin wannan zagi na fitar arziki. Wala tahjur illa fil bait. Kar ka ƙaurace mata sai a ɗaki. To idan duk ka ƙaurace ɗin, kai mata duk abin da ya cancanta bata ji ba, sai Allah ya ce wadribuhunna, to sai ku bige su. Ai idza lam yartadi'na bil mau'iza wala bil hujran, idan ba su wa'azantu ba, ƙauracewar bata gargaɗe su ba, falakum an tadribuhunna darban ghair mubarrah. Za ku iya dukan matanku, amma ba duka wanda yake karya ƙashi ba, ba dukan da ke kumbura fata ba. Kama fi sahihi Muslim, kama yadda hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim. Wannan hadisi yana nan a cikin Sahihu Muslim a lamba ta 1218, yana cikin Sunan Abi Dauda a lamba ta 1905. An Jabirin an Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu qala fi hajjatil wada', a lokacin hajjin bankwana manzon Allah ya ce wattaqullaha fin nisa, maza ku ji tsoron Allah game da amanar mata, fa innahunna alaikum awan, saboda su mata abokan rayuwa ne, mataimaka ne, suna da muhimmanci. Walakum alaihinna Allah ya ta'ana firashakum ahadan takrahunahu. Mata suna da aiki a kansu na su kiyaye muku amana, kada wanda ya taka shimfiɗa ku wanda ba kwa so. Wannan maganar ta fi ƙarfin mafa zina faɗi. A'a, ba wai ana nufin kada ki bari mijinki ai wani namiji ya taka ki ba, a'a. Kar ki bar wani namiji ya shigo gidan mijinki wanda mijinki baya so. A tsarin musulunci, ba tsarin al'ada ba, ba daidai ba ne wani zai zo wurinki daga cikin 'yan uwanki wanda mai yiwa mijinki bai san shi ba, kawai ya zo falo ya same ku kuna zaune, kina zaune da hijabinki da niƙabinki da safar hannu da ta fuska duka, da ta hannu da ta ƙafa misali, kin lulluɓe jikinki tsaf, amma ya ganki kina zaune da wani namiji wanda kafin ya ji bayani sai ran shi ya ɓaci, bai halatta ba. Ko da a waya sai ki buga mishi cewa innata ta ce ɗan ƙanwata ya zo daga ƙauye, don haka zai zo gida za mu gaisa. Aƙalla in ya shigo gidan ko ya ji labari zai ce eh, ai ya san da maganar. Don haka mata ku kiyaye wannan, kamar yadda su ma maza dole su kiyaye haka. Ba daga cikin addini jama'a ka bar ainihin ƙannanka suna shiga cikin gidanka. Wannan ba addini ba ne ko kaɗan. Wannan ba addini ba ne jama'a, al'ada ce wadda yake dole ne mutane su kiyaye ta don ba daidai ba ce. Haka siddan kina zaune sai ki ga wani zangarme man saurayi ya shigo kamar raƙumi, a ce ƙanin mai gida ne, kuma yana zuwa ya fara miki da wasa irin na jahiliya. Wannan haramun ne. Ba wannan ba fa, ‘ya'yanka idan suka zama manya suna da dokar shiga gidanka, ba za su shigo kamar yadda ƙananan 'ya'ya suke shigowa ba. Wannan na daga cikin al'adu waɗanda hatta ɗan Fodiyo ya yi maganganu a kansu cewa masu muni ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce fa in fa'alna zalika fadribuhunna darban ghairi mubarrah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Idan mazajenku suka ci mutuncinku ta hanyar barin wasu mazaje su zo su taka shimfiɗar ku, na idan matanku suka ainihin saba wannan doka, manzo Allah ya ce to shikenan sai ku ainihin buge su, amma ba duka wanda yake karya ƙashi ba.
Idan matan idan matan ku.
To a nan bari in ɗan tsaya in yi magana. Galibi 'yan bokonmu a yau, kamar yadda a can suke cece ku ce akan dan me za a ce mace ba za ta yi shugabanci ba, haka kuma za ku ga duk wani ɗan boko a yau wanda yake ƙalubalanta addinin musulunci ya haddace wannan kalma da muke sharhi akan ta, wadribuhunna. Da ka haɗu ɗan boko sai ya ce to wai ai Ƙur'ani ya ce wadribuhunna, ya ce a daki mata, sai a ce to ai abin da za a yi, karanto farkon ayan mana, ka karanta ta har zuwa ƙarshen ta, shi zai ba da damar a fahimci menene Allah yake cewa. Amma kawai ka zo ka ce Allah ya ce a dake su, yanzu jama'a haka siddan ayar ta zo ta ce wadribuhunna, ku daki mata, sai da aka shawo dogon karatu sannan aka zo kan wadribuhunna. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda ya fi kowa iya fassara Qur'ani, da kanshi ya fassara cewa dukan ba mai karya kashi ba. Sannan Anas a cikin hadisin Bukhari ya ce manzan Allah tun da yake bai taɓa dukan wata mata tashi ba, bai taɓa dukan wani bawa nashi ba. Wannan hadisi ba Bukhari yake ba, yana cikin Abu Dauda da Ahmad, hadisi ne sahihi. Jama'a, yanzu wannan maganar ba ta fassara mana ashe musulunci ba ƙarfafa dukan matan yake ba, amma dukan ya zama dole ne, kuma dukan na barazana ne. Amma su kafiran nan irin dukan da suke wa mata da irin azabtarwar da suke wa mata, ko dai kaɗai dan dokin mai baki ya fi gudu, su suna da jaridu, suna da mujallu, suna da tashoshin rediyoyi waɗanda suke yaɗa munanan aƙidojinsu da kuma sukar addinin musulunci. Shi yasa musulunci da ya ce a bugi mace, ba kawai rana tsaka ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce a dake su ba, cewa ya ga mataki, ga mataki, ga mataki, har in ya faskara sannan za a kai ga duka. Sannan duk wani malamin tarbiyya da ya ƙware game da harkar tarbiyya, idan ya yi nasiha, ya ja kunne, ya nuna ɓacin rai, in ba a ji ba, wani mataki yake ɗauka? Matakin bugu. Saboda wani kamar kirarin da ake wa kaza ne a ce bata san alhamdu ba sai ta ji wuƙa a maƙogwaro. Wata mata in ba an kai mata duka ba ta kubuce da ƙyar, ta tafi tana wallahi yau Allah tab da baban Sulemani yau ya kai hannun shi gare ni, yau da na kaɗe, wai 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 wai. Wata da an yi mata haka sai a zauna lafiya da ita. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Saboda haka jama'a kun ji. Ƙarshe sai Allah ya ce fa in ata'anakum, idan mata suka yi muku da'a, suka yi muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, to kar ku sake ku ƙirƙiro wata hanya wadda sai ka kala mata laifi. Dan akwai namijin da matar shi ta nemi biyayya iyakar iyawa, amma haka siddan sai ya tsane ta, ko dan yana son yayo amarya ta ba shi ɗaki, shi kuma bai da ɗaki na biyu. Haka siddan sai ce kawai dukkin takura wa rayuwata, dukkin rikita mana al'amari, ina zaune lafiya, kin rikita mana al'amari. Ke kuma in mara tunani ce sai ki ce shikenan bari tafi gidanmu, sai ce a sauka lafiya, a sauka lafiya, ni ma na sarara, ina kintsa na zo. Sai dai ki ji ana raba kati, ana sanarwa a tashar FM, shikenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin kiyaye. Na'am. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki bai yadda akala wata mace laifi ba bayan ta yi biyayya, sai a yaba wa biyayyarta. Inna Allah kana aliyan kabira, Allah shine maɗaukaki shine babba. Wannan aya gargaɗi ce ga mazaje idan suka zalunci mataye ba tare da wani dalili ba. Kar su ga cewa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i a farkon aya, su ɗauka cewa wannan ƙayyumiyya, wannan tsayuwa da shugabanci ta ba su dama su yi kama karya. Ƙarshe sai Allah ya ce inna Allah kana aliyan, Allah shine maɗaukaki, kabira kuma shine babba. In kana ga kana sama da ita kana zaluntar ta, to Allah yana sama da kai kuma zai mata adalci. ‘Yan uwana musulmi, kamar yadda na ce, Asalin wannan ziyara ce dama na kawo muku don fassara muku waɗannan ayoyi, in jawo waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, in tattauna muku su. Amma ba wani wa'azi ne muka shiryo na musamman ba. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci abubuwan da muka faɗi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan wa'azi ya zama wadda mijinta ke ganinta ba ta gari ba, ta koma ta zama ta gari. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kaɗan daga nasihohin da muka yi amfani da su muka jefa su ga maza, su ma su yi tasiri a kansu. Sannan 'yan uwanmu 'yan boko waɗanda wasu ajandoji na kafirai a yau suka yi tasiri a kansu, Allah ya sa su faɗaka, su gane cewa waɗannan ayyuka da ajandodi da suke neman su tabbatar da su da sunan musulunci, to wallahi goyon bayan kafirci ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya wayar da kanmu baki ɗaya, ya tsare mu daga sharrin makirci. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.